Malamai suka ce yin ƙarya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba daidai yake yin ƙarya ga waninsa ba. Saboda idan ka ce Annabi ya ce bayan bai ce ba, kamar fa kana shar'anta wani abu a cikin addini. Da ka yi wa Annabi ƙarya yana da haɗari. Da ka babu laifi mu san su wane ne jagororin yi wa Annabi ƙarya. Wanda suka fi kowa yi wa Annabi ƙarya su ne 'yan bidi'a. Yanzu nan za su ce an ci Annabi ya ce, kuma ƙarya suke. Wani lokacin da ruwaya ƙarya, wani lokacin babu ma ruwaya da molanka. Yanzu kwanan nan wani ina jin bidiyonsa yana yawo, me sunansa ne ya ɗan kwanta min suna, amma ina faɗar magana za ku tuna, ya ce wai Annabi ne ya haɗu da shi ya ce kai ne shugaban masoya Annabi ne kowa ya na duniya. Me sunansa? Ubale. Ubale, lalle kun ga bidiyon. Bidiyonsa yana na wannan Ubalan Ubalo tantirin makaryaci ne. Wai san haɗu da Annabi, shi da Annabi ya gaya masa haka. Wannan wato ɗan bidi'a bugagge ne wallahi tallahi. Shi baya jin kunyar yiwuwar Annabi ƙarya ko kaɗan. Yanzu haka Shehu Tijjani ya gaya musu cewa shi da Annabi suka haɗu ya bashi Salatul Fati. Kaga babu fa isnadi, babu ruwaya, kawai haka ya imla'i ya faɗa. Shikenan yanzu 'yan Tijjaniya da kayi wannan maganar to kayi laifi. Wani ma cewa ya wallahi tallahi kuru-kuru Shehu Tijjani suka haɗu da Annabi kuru-kuru ya bashi Salatul Fati. Wannan fa duk ƙarya ne. In yanda suke faɗar girman Shehu Tijjanin nan ya kai, mu kuma nan muke ƙaryata shi, da tunin mun narke, da tuni babu mu yanzu. Shi yasa duk tashin hankalin da suke yi fa, ku gane wani abu guda ɗaya, wallahi suna yi ne don kare Tijjani da Inyasi. Ba addini ba ne addinin da za a dinga gina shi da ƙarya. Ba a gina addini, ba a kare addinin Musulunci da ƙarya, baya yiwa. Allah ya kare mu ya tsare mu. Idan muka kalli wannan ruwayar, waja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sanda Annabi yake wannan maganar, ya ƙulu zalika, yana faɗar cewa man kadhaba alayya, wanda ya ƙarya a gare ni, falyusahil. To lokacin da yake faɗar wannan, wa yamsahu al-arda biyadihi, yana ɗan shafar ƙasa haka da hannunsa yana wasa. An fahimta ko? Ma'ana yana kamar dai taɓa ƙasa amma ba don wani abu ba. Ina fata an fahimci wannan. An gane wannan? To Allah ya sa mu dace. Wannan isnadin hadisin bai inganta ba, amma akwai ruwayoyin da su kuma sun inganta. Abin da ya sa wannan hadisin bai inganta ba, a isnadin za ku ji mun ce Ummu Usaid. Ita wannan Ummu Usaidin din la tu'raf, ba a santa ba. Ina fata an fahimci wannan. Don haka isnadin yake bai inganta ba. Amma akwai ruwayar da manzon Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari, maq'adahu minan nari. Manzon Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan, wanda ya mun ƙarya da ganganci, ya nufaci ƙarya, yawa Annabi ƙarya, to falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya tanadar wa kansa gurin zama a cikin wuta. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ya zo a ruwaya ta Imam al-Bukhari, Annabi ya ce la takdhibu alayya, kar ku mun ƙarya, fa innahu man kadhaba alayya falyalijin nara, to ya sa kansa da kansa ya je tsindima cikin wuta, ya wulwula ya faɗo kawai a cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wannan ruwaya ce tawa Imam al-Bukhari. Wannan ne yasa qad dhahaba jama'atun min ahli al-ilm, wani gungu na malamai ma'abota ilimi suka tafi ila kufri man ta'ammada al-kadhiba alayhi, duk wanda ya nufaci ƙarya yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, suka ce ya ma kafirta. Da yawa wasu malaman haka suka faɗa. Daga cikinsu akwai Abu Muhammad al-Juwaini, kamar yadda yake Ibn Hajar ya hakaito a cikin Fathul Bari, cewa duk wanda yawa Annabi ƙarya ya nufata ya ƙirƙira, to wannan ya ma fita daga cikin musulunci. Ibn Taymiyya yana da wata magana wacce yake mai kyan gaske. Shi kansa ya tafi akan cewa wanda yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya mushafahatan, yawa Annabi ƙarya da gangan mushafaha ya furta, ya tafi akan cewa ya kafirta. Madama Ya halatta ita kanta wannan ƙaryar. Sai kawo wani hadisi cewa kana hayyun min Bani Laith, akwai wani kamar ka ce ɗan wani yanki na wata ƙabila da ake cewa Banu Lais. Wa kana rajulun qad khataba minhum fil jahiliyyati, akwai wani mutum a cikin wannan ƙabilar da wani mutum ya nemi zai auri 'yar wannan ƙabilar. Da ya nemi zai auri wannan 'yar ƙabilar, sai suka hana shi aurenta. To shikenan, bayan kamar ya je ya ɗan yi shela, ma'ana ya ɗan yi hila, kwana biyu ba a gan shi ba, kawai ran nan sai ya kullo yana sanye da wata riga asin da asin. Kawai yana zuwa sai ce, ya tara mutanen ƙabila ya ce, kun ga wannan rigar? Ya ce Annabi Muhammad ne ya bani ita. Kuma ƙarya yake yi. Kawai yana zuwa ya ce mutanen wannan ƙabilar, lokacin da wannan abin ya faru Annabi yana da rai, ya ce wannan rigar Annabi ne ya bani ita. Bayan ya bani da ita sai ya ƙara kuma da ƙarya, ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kasani hadhihi alhullata, a haƙiƙa Annabi ne ya sa mun wannan, ya bani wannan tufafin asin da asin, wa amarani an ahkuma fi amwalikum, kuma ya ma umarce ni duk dukiyarku ni ne zan dinga ba da labarin yadda za a yi.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.